Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kamar yadda Habib ya saba jiranta a duk lokacin da ya san za ta dawo daga makaranta. Tun tana secondary haka yau ma yake zaman jiranta tana sauka a taxi. Wajen da take tsammanin ganin shi ta kuwa hange shi zaune ya zuba mata ido yana murmushi. A hankali ta ƙaraso inda yake suka fara tafiya tare, da murmushi ya ce, "Tauraruwa a cikin taurari. Kin ganki kuwa? A cikin mata 100 kin fi su aji da kama kai, kina shigowa layin nan. Haske ya gauraye cikin layin. Hajjo ta ke fa daban kike a wajen Habibinki. Yanzu ban labari ya second day at school ya kasance?" Hajjo da tun da ya fara mata kirari ba ta daina murmushi ba ta ce, "Habibi kenan, kana hura min kai sosai. Dan ba ka ganin kanka ne, kai fa namiji ne mai tsada, ba duk mace ke da sa'ar samun ka ba, don haka ni ce na yi sa'a." Ya yi murmushi ya ce, "Haka dai kika ce, but time will tell. Fata na kar ki ƙara wayewa ki share ni, ki ga kin fi ƙarfina." Fartai da ido ta ce, "Wai me yasa kake kokonto ne Habibi? Ni fa taka ce kai kaɗai. Ba wani namijin da zan kalla da ya kai ka Habibi na." Ta ƙarashe maganan da murmushi. Ya zuba mata ido yana kallon ta, ya ce, "Murmushi idan kika yi yana sa ni mantuwa. Nakan yi murna in yi nishaɗi kamar na yi tsintuwa. In ina tare da ke a fagen so, kin wuce duk matayen duniya. Lafazinki yana taɓa ruhina, fara'arki kuma yana sanyaya raina. Idan na rasa ki, ina zan saka kaina Hajjo?" Ta saki murmushi ta ji wani nutsuwa na saukar mata ta ce, "Ai ni da kai inda rai babu mai raba mu. Ina son ka sosai Habibi. Ba zan taɓa barin ka ba." Haka suka yi ta hirar soyayyarsu har ta isa gida. Da fara'a ta shiga gidan, yau Habib ya gama cika mata zuciya da soyayyar shi mai tsayawa a rai. Umma tana alwala a tsakar gidan ta rungume ta cikin fara'a. Kulu dariya ta fara ta ce, "Ke ko ke fa Hajara, haka nake son kullum ki dinga shigowa gida. Ba ki shigo min rai a ɓace ba, Allah ya ƙara miki farin ciki. Ban labari." Hajara ta dinga bata labarin makaranta da kuma labarin sabuwar ƙawar da ta yi Kamila. Malam Kabiru ya yi sallama ya shigo a gajiye, ledar hannun shi Hajjo ta karɓa ta yi cikin ɗaki da shi. Kulu ta bi bayan shi da buta a hannu. Biredi ne a ledar da kayan ti ta ajiye a gefe ta shige ɗaki. Malam Kabiru ya kwanta flat a ƙasa sai wash yake jerawa. Kulu miƙa mishi ruwan sha ta yi ta ce, "Malam, sannu da zuwa. Ya na ji sai wash kake yi, lafiya dai ko?" "Ina fa lafiya Hauwa'u. Gaskiya neman halak da wuya, na gaji liƙis. Wuni guda mutum yana zaune ba ɗan miƙewa, masu fita irin wannan kullum suna ƙoƙari sosai wallahi." Wash, ya kuma faɗa tare da kama baya. Kulu da ta zuba mishi ido ta ce, "Ikon Allah malam, yaushe ka fara zuwa aikin da har ka fara nuna gajiyawarka?" Malam ya ba wa masu fita kullum kwanan duniya haƙuri. "Dole ki ce haka mana tunda ke kina zaune a cikin gida, cikin inuwa abinki, baki san me nake fuskanta a waje ba. Ke dai in nemo in kawo miki." Salati Kulu ta fara ta ce, "Ikon Allah malam, wai sau nawa ka nemo ka kawo ne da har ka fara min gori haka? Duka duka fa baka kai sati ba fa. Tab, nan gaba in na sakar maka duk hidimar gidan, in na sakar maka duk hidimar gidan yaya kenan? Don kuwa kwanan nan ƙwandalata zan daina kashewa a gidan nan." Ta faɗa tare da riƙe baki. Kan uban can. Ya faɗa tare da miƙewa zaune, "Kar ma ki fara," ya ce da ita. "Don kuwa wallahi za ku mutu da yunwa. Wai an gaya miki zan iya wannan aikin wahalar ne? Ya sun ba zan iya ba. Kashe kaina kike so in yi? Kalli fa tun ƙarfe 8 na safe na bar gidan nan. A ce duba 5 ban haɗa ba, a hakan kuma zan ba wa mai mota balance, wallahi na gaji, Allah ma ya sani. Na yi trip kusan 5 fa yau kaɗai, gobe ko ƙofar gida ba za ni ba. Zama zan yi in huta." Kulu ta nemi guri kusa da shi ta zauna ta ce, "Malam, don Allah kar mu yi haka da kai. Yaushe ka fara aikin da za ka ce ba za ka fita gobe ba?
In baka fita ba ya za ka yi da mai mota? Ko ce mishi za ka yi baka fita ba? Don haka babu balance. Don Allah ka daure, kwana kaɗan za ka ga ka saba. Har da rashin sabo, ka san kwana 2 ka zauna a gida baka ɗan motsa jikinka ba. Dole dama hakan ya faru. Bari in zuba maka ruwan wanka mai zafi, ka watsa za ka ji dama-dama. Ko kula ta bai yi ba ya koma ya kwanciya shi ta juye mishi ruwa, da ƙyar ya tashi ya watsa sai wash yake ta jerawa. Indo da Sumayya ne a tsakar gida suna magana ƙus-ƙus. Indo ta ce, Sumayya, har yanzu ba mu san me Huwaila ta je yi ɗakin Kulu ba. Wallahi na so in ji gulma, ba wanda zan tambaya. Sumayya ta ce, ai baki fi ni son in ji abin da ya kai Huwaila ɗakin ba. Gashi tun shiru, gashi faɗa tun shiru-shiru ba su yi ba. Duk sai gidan ya zama babu daɗi ko kaɗan, in ana hayaniya gidan ya fi daɗi. Indo ta taɓe baki ta ce, ga yaran Kulu munafukai, ba za su taɓa yarda ka bugi cikinsu ba. Bare ka ji wani abu, ke ni ya san ma me za mu zo ki ji. Ta raɗa mata magana a kunne suka yi shewa a hankali suka tafa, ban ji me suka raɗa ba. Bayan sati 2 da fara zuwan Hajja makaranta ta sake sosai ta fara sabawa. Sun kulle da Kamila, duk inda ka ga ɗaya za ka ga ɗaya. Karatu suke yi babu kama hannun yaro, ba sa wani labari sai wanda ya shafi makaranta. Indo da Sumayya ne a ɗakin Huwaila suna magana a hankali. Indo ta ce, in kin ji irin zagin da Huwaila take miki a maƙota, kare ba zai ci ba. Ta ce mijinki in ya ɗaga ƙafa ya bar ki, sai ya yi shekara bai waiwaye ki ba. Ba aikin kirki. Sumayya ta ce, ke wanda kika ji, ke wanda kika ji kenan. Ai wanda na ji ba zan iya faɗa ba don ya yi muni sosai. A bar dai kaza cikin gashin shi kawai. Huwaila da zama ya gagare ta ta ce, don Allah gaya min duk abin da ta ce, kar ki damu. Ai na san tana zagi na, kin san shi ɗan adam dama ba ka mishi gwaninta. Nan na kwashi kuɗin ajiya na ara mata, na rufa mata asiri. Da yanzu haka ‘yarta ta rasa makarantar nan. Kenan shi ne ta rasa da me za ta saka min sai zagi na ko? Lallai za ta san Huwaila take da Huwaila take zancen. Don kuwa duk inda kuɗina yake sai ta shiga ta fita ta nemo min. Kuɗina zan nuna mata da ni take zancen. Sun jima a ɗaki suna magana ƙus-ƙus kafin suka fita. Washe gari da safe Kulu ta yi ta roƙon Malam Kabiru ya fita aiki ya ƙi. Yaran duka suka saka shi a gaba suna roƙo, ya yi biris da su. Kamar ba da shi suke ba, Kulu har da ƙwalla. Zabura ya ce, ba na son iskanci da iya shege, da ke ba ku ne kuke wuni a zaune kuna zirga-zirga ba. Dole ku takura min in fita ai. Yau ba wanda ya isa ya fitar da ni a gidan nan. Wallahi in kuna da ƙarfi, ku zo ku fitar da ni na dole. Dole ya koma ya kwanciya shi, haka suka gaji da magiya kowa ya kama gaban shi. Hajja da Habib ne suka karyo kwanar gidansu gaban kowa sanda ya faɗi cikinsu, abin da suka kwana 2 ba su ci ba. Yau shi ake yi a gidan. Muryar iyayensu mata ne ke tashi a cikin gidan har fiye da koyaushe. Huwaila ta ce, na taimake ki na rufa miki asiri, ashe kina can kina zagi na. Allah ya tona miki asiri munafuka algunguma da kike cewa mijina baya min aike, ai wallahi ya fi naki mijin sau dubun dubata. Ina ce aikin ya fara ko sati ba a rufa ba yau ya kasa fita. Wai har in ana zancen miji zaki saka ma baki ne? Kulu ta ce, Huwaila, kar ki ga kin bani aron kuɗi ki ɗauka hakan zai sa in zauna in zuba miki ido ki ci min mutunci. Duk munafikin da ya gaya miki ina zagin ki ya ci uban shi. Uban shi ya ci uban shi na ce. Yaushe nake da lokacin wani da zan je in zaga a waje? In ban da abinki Huwaila, ina na ga lokacin fita in zauna ina yi da wani? Yaushe ma na fita a gidan nan? Huwaila ta tsalle ta ce, oho dai, wannan ke kika sani, ba abin da ya shafi ni ba ne. Kuɗi na za ki shiga ki miƙo min yanzun nan ko a yi duk tsiyar da za a yi. In rufa miki asiri in taimake ki, amma ki rasa wanda za ki zaga sai ni da mijina. Kuɗi na za ki ban yanzun ba sai an jima ba. Ko in miki rashin mutunci da baki taɓa zata ba. Kulu ta ce, ashe kuwa kin daɗe baki ga kuɗi ba, don kuɗi kan ban da su. Ba inda za ni in nemo miki sai dai ki wacce za ki. Ai kuwa za ki ga abin da zan yi ɗin. Bismillah ki yi ƙuli-ƙulin kubura da ni. Kuɗi sai lokacin da na samu zan baki, ai ba ni na tambaye ki ba. Wani munafurcin ne ya sa kika tako siraran ƙafafuwanki kika kawo min su har ɗaki. Na tambaye ki ne? Don haka ba zan ɗaga wa kaina hankali ba sai shekarar da na samu. Duk abin da zai faru ya faru, ehe.
Huwaila ta yi tsalle ta dire a gaban Kulu tare da shaƙo wuyan rigarta. Habib da Hajji ne suka ƙaraso da sauri tare da shiga tsakanin iyayen nasu. Habib ya ce, "Mama, don Allah ku daina abin da kuke yi, sai yaushe za ku daina haka ne? Yanzu a ce da girman ku ga 'ya'ya suna kallo a ce har yau ba kwa rabo da hayaniya." Kulu ta ce, "Uwarka za ka gaya wa, don ita ce kullum cikin hayaniya kamar kare. Ko na ki kula ta sai ta kai ni wuya." Huwaila ta ce, "Ga ki nan asalin kariya wacce bata san ciwon kanta ba sha-sha-sha. Kin zauna sai bautawa miji kike yi, ya ajiye ƙaton tumbi kullum sai dai a dafa a bashi." Habib da maganar uwarsa bai mishi daɗi ba, ya rufe mata baki da hannun shi. Make hannun ta ce, "Don ubanka ƙyale ni, ƙarya aka mishi. Ka ɗaga labulen ɗakin nan na tabbata za ka gan shi ya baje ƙaton ciki yana kwance." Tana ta kashe kanta a kan shi da ‘'ya'yanta da ‘'ya'yayenta mata. Kai Habib ya riƙe takaici da kunya Hajjo ya kama shi ya rasa inda zai saka ranshi. Kulu ta ce, ya kwanta ɗin. Kulu ta ce, "Ya kwanta ɗin meye naki a ciki? Na taɓa zuwa na roƙe ki abinci don na kasa ciyar da shi, ko kuwa kin taɓa ganin mu mun kwana da yunwa? Na ga zan iya ne shi yasa yake ji da mijina. Ke da mijin naki yake aiki me za ki nuna min kullum a ƙwanjame kamar mai ciwon S? Sai ku wuni ba ku ɗaura tukunya ba a gidan nan ni kuma ban taɓa fashin ɗaura tukunya ba. Kin ga na fi ki sau 10. ‘Ya'ya mata kuma ina alfahari da su. Oho dai ko me za ki ce wallahi na fi ki nesa ba kusa ba kuwa. Kowa ya san cewa mijina yana da abin yi ba zaman banza yake yi ba. Malama, ki shiga ki fito min da kuɗina kawai abin da nake so kenan. Ba wani dogon magana ba ehe, a ban kuɗina yau ko a yi wacce za a yi. Kulu ta shewa da ta fanu ta ce ashe kuwa yau za a yi wacce za a yi don kuwa ban da shi kuma ba zan ba da ba. Ba zan ba da babu ba. Ke ko ina da shi ba zan bayar ba ko don in ga iya gudun ruwanki. Lallai yau na ga halin ɗan adam. In rufa miki asiri in ɗauki kuɗina ₦10,000 in baki shi ne har kike da bakin yin faɗa da ni, ni da kuɗina. Kulu ta ce na roƙe ki kuɗin. Munafurcin da ya sa kika kwaso ƙafa kika kawo min ba zan bayar ba sai na samu a yi duk tsiyar da za a yi. Ina daidai da ke. Hajjo tana ƙoƙarin jan ummanta ɗaki Umma ta ƙi jikinta har rawa yake yi don tsabagen masifa. Habib ya ce Umma don Allah ku yi haƙuri please. Kulu ta ce dalla tafi can munafiki kawai bakin ku ɗaya da uwarka. Kuma ka ji in gaya maka maza ka fita harkar yarinyata in ba haka ba zan shuka maka rashin mutunci. In ma akwai wani abu a ranka maza ka yi wa kanka ka cire tun kafin in cire maka shi. Da tsiya da tsiya tsiya. Huwaila da muryarta ya fara dashewa ta ce Allah ya sauwaƙe me zai yi da wannan yarinyar taki da take fakewa da boko take iskancinta. In ma kina tunanin wani abu maza ki cire don ‘yarki ba sa'ar neman Habibu ba ce. Ai ya wuce nan wallahi. Me zai yi da ‘yarki? Ta jiyo kan Habib ta ce kai daga yau kar in kuma ganin ka kalli inda ‘ya'yan Kulu suka kalla. In ba haka ba zan ɓata maka rai. Maza fita ka ban waje. Sumsum Habib ya fice daga gidan cikin takaici hannun shi a goshi yana girgiza kai. Hajjo da ta fara hawaye ta yi ƙoƙarin jan uwarta ɗaki. Masifar suke har ba ka jin abin da suke faɗa. Tsabagen buɗe murya da kuma masifa. Abin takaici, Hajjo na shiga ɗaki ta yi karo da babanta kwance a tsakar ɗaki babu riga a jikin shi. Inda dai Huwaila ta ce inda za a buɗe labulen ɗakin haka za a gan shi, haka ta tsallake shi ta shiga ɗaki. Ta riƙe kayan jikinta ta fito kusa da shi ta zauna ta ce, an wuni lafiya baba? Lafiya ƙalau, kamar inda kika gani. Gyara zama ta za ta fara magana ya riga ta, to uwata me kuma za ki ja min kunne a kai? Ko za ki ɗauki bulala? Ƙila zan fi jin maganar ki. Takaici ya ƙara kama Hajjo ta haɗiye yawu mai zafi ta ce baba, ai kai ma ka san bai kamata ba. Yanzu a ce kana kwance a ɗakin nan su Umma suke wannan faɗan kamar za su tada gidan nan ko leƙowa ba ka yi ba. A matsayinka na namiji a gidan, an ƙi a fitan. Na ce ban fita ba uwata, ki ɗauki mataki. Ke Hajara ki fita daga idona in rufe ba na son iskancin nan. A kan me za ku dinga saka ni a gaba kamar ku kuka haife ni? Ta haɗe baki a ta ce Allah ya baka haƙuri amma baba kana ɗakin nan kana jin gorin da ake wa Umma a kanka. Dan Allah hakan bai sa ka ji baƙin ciki ka fita ka je nema ba. Miƙewa ya da sauri ita ma da sauri ta matsa da kusa da shi. Hajara ki fita a idona wallahi zan ci ubanki ni ba sa'anki ba ne.
Wai garin yaya raini ya shiga tsakanin mu haka? Wai me yasa Kulu kika saka yaranki suka raina ni haka? Na zama banza mara amfani a wajensu, ba sa gani na da wani muhimmanci. Ke ce kaɗai mai amfani a wajensu ko? To wallahi ke da 'ya'yanki maza ku fita a idona in rufe. Kulu ko kallon inda yake ba ta yi ba, don in har ta ce za ta kula shi ƙara wa kanta takaici za ta yi. Ta ci gaba da sabgogin gabanta. Hajja ma ficewa ta yi don watsa ruwa. Washe gari da Hajja suka haɗu da Habibu, rashin jituwar iyayensu suke tattaunawa. Habib ya ce, ina jimamin lokacin da za su san muna soyayya. Hajja ta ce, ai ummata ta sani tun ba yau ba. Mama ce dai matsalar. Umma na bata ɗauka abin da zafi sosai ba, ni kam na ce Allah ya nuna min ranar da za a fasa ƙwai. Wasa-wasa sanda kuɗin Huwaila ya fi wata guda kafin Kulu ta bata. Ba sannu ba madalla, nan ma sanda aka yi tsiya da gore-gore. Hajara karatu suke ka'in da na'in, babu kama hannun yaro har suka gama semester ɗaya. Shaƙuwa ya ƙaru tsakanin Hajja da Kamila, tare suke yin komai ɗinsu. Duk inda aka ga ɗaya za ka ga ɗayan. Lokacin hutun ƙarshen semester Hajja ta samu koyarwa a computer school ɗin da ta yi. Duk da ba kuɗin arziki ake biya ba, at least ya fi zaman banza. Kuɗin da aka biya ta da shi ta shiga kasuwa ta sayo sabbin hijabai da eyeglass guda biyu, ta haɗa da wanda Habib ya siya mata suka zama uku. Habib ya fara bin motar baban shi, ba laifi yana samu tun da ya tafi wata guda kenan bai dawo ba. Yana missing Hajja sosai, ga shi ba waya ba ne da ita, in yana son magana da ita sai ta wayar Umma, da shi ma sai in ita ce ta ɗauka ta yi mishi flashing sai ya kira. Haka rayuwa ya ta tafiya wa Hajjo da Kulu, da daɗi babu daɗi suna ta kame-kame har Hajjo ta shiga aji uku. A lokacin ne Aisha ta kai SS3, tana shirin biyan kuɗin WAEC ga kuma kuɗin registration ɗin Hajjo na shiga aji uku duk a lokaci ɗaya. A lokacin dai Kulu ta gane shayi ruwa ne, don duka wasa ne yanzun aka fara. Ta fice, ta rame ta fita hayyacinta, duka kuɗin ana buƙata in less than 2 months. Hankalinta ya tashi sosai. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.